Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, duniya ina za ki da mu? Eh, gaskiya ne. Gani da wani ya ishi wani darasi da tsoron Allah. The more I go into life, the more ina realize abin da ya sa a daren Isra'i wal Mi'raj Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga mata mun fi maza yawa cikin wutan jahannama. Wannan da kuke kallo sunanta Hafsat Chuchu. Kowa ya santa a TikTok Chuchu, tana da thousands of followers. Wannan na kusa da ita da suka je umra sunan shi Nafi'u. Sannan gefen nan mijinta ne, Ayyabu. Chuchu da Nafi'u masoyan juna ne before marriage. Bayan aure kuma suka zama business partners. Har suna zuwa umra tare ba tare da mijinta ba, kuma miji yana kallo bai ce komai ba. At the youth ba shi da zuciya, baya kishin matan shi. Maza, ku ji tsoron Allah. Kuna kishin matanku saboda sai Allah ya tsayar da ku akai. Haka haka haka, kwatsam Nafi'u ya zo ya yi rashin lafiya. Da ya rashin lafiya, sai Cucu da mijinta, saboda ta yi introducing them to each other, sun zama co-workers su ma. Sai suka bashi invite ya zo gidansu ya zauna ya yi jinya. Cikin haka dare ɗaya aka kira iyayen Nafi'u, wai Nafi'u ya rasu. Saboda cutan da yake damun shi piles ne, basa, basa, basir haka suke cewa, right? To, cutan basir ya kashe Nafi'u. Iyaye suka taso suka zo ɗaukan gawa. An zo har an tadda an mishi wanka, an ɗaure a likafani. Suna ɗaga gawa sai suka ga jini, blood is oozing. Suka ce kai, baban Nafi'u ya ce, "No, I have to investigate." Buɗe gawa da aka yi, aka ga an daɓa wuƙa nan, an daɓa wuƙa nan, an daɓa wuƙa kai, an mishi kashin wulaƙanci. Wurin ya kira jami'an tsaro. Da aka zo aka kama mijin Cucu da Cucu. Aka ce su faɗi gaskiya. Wurin mijin ya ce gaskiya, asirinsu ya tono. Sannan Cucu ta yi admitting cewa wai ita out of depression, mijin ya fita ya bar su tare da ita da Nafi'u, ta zo za ta kashe kanta, Nafi'u ya hana ta. Ta ɗan ji ciwo a hannu shine ta je, ta ɗan ji ciwo a hannu shine ta je, ita wacce ta yi niyyar kashe kanta, faɗan ciwon da ta ji, wai ta je ta wanke. Fitowa kenan da ta yi, ta gan shi kwance yana bacci. Wanda ya hana wani kashe mutum ya kwanta yana bacci, ga wukan wai kusa da shi. Kawai tana ɗaukan wuka sai ta je ta daddaba mishi. To mata, mata, mu ji tsoron Allah. Ta kashe shi. Allegedly ana cewa, that is not the reality of the story. Nafi'u bayan sun yi soyayya da Cucu, har bayan aurenta suna soyayya, saboda ko ina zaki ga Cucu Hafsat tare zaki ganta da Nafi'u ba tare da mijinta ba. Kuma usually hatta ɗan da ta haifa ma kika gan shi da Nafi'u ba difference. Sannan kuma bayan wannan ma, me zai kawo ƙato da ba dangin uwa ba, ba dangin uba ba gidan mijinki, wai ku ce ya zo ya zauna ya yi jinyan kanshi? Ashe asali aure zai yi, kawai don ya gaya mata zai yi aure, ya furta mata zai yi aure, shine ta yi yunkurin kashe kanta. Da struggle ya yi struggle, ta je wai ta wanke kurji, shine kawai ta zo yana kwance ta kashe shi out of jealousy, cewa me yasa zai yi aure, saboda tana bala'in son shi. To kina son shi, mata, matan aure kuna da wanda kuke so, me yasa kuke auren wani daban? I don't understand. Kuna son juna, ko ina tare kuke so, sai ki rabu da mijinki ki je ki aure shi mana, ku je can ku karata. Gashi nan dai bi da ra'ayin son zuciya, kai ga ka an kashe ka, ƙato gidan wani. Ke kuma gashi an kama ki, ƴaƴanki biyu yanzu su za su tashi ba tare da uwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniya, abin ba daɗi, abin da ban tsoro. Mata, mu ji tsoron Allah. Sannan kamun ka ga namiji ɗaya ya kashe mace ɗaya, ko namiji ɗaya ya kashe mace ɗaya, sai kin ji mace mata 10 sun kashe maza 100, ko mace ɗaya ta kashe maza 10. Me ke faruwa ne? Mata shikenan in kishi ya motsa sai wuka, kuma ba za a yi fa kisan kan nan wuka cuk cuk cuk, ba ku tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kunyan duniya ya riske ki, kuma zaki je Allah ki yi bayani. Allah ya kare mu da yawan son zuciya. Allah ya mana tsari. Subhanallah.
Yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne bayan ya ƙwace wukan a hannuna. Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna. To na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne, yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sauko na fita a gidan, na tafi famasi aka min dressing.
Me alaƙar ku da shi?
Komai ma.
Ya zama kamar ɗan uwa ne kawai.
Wa ya kawo shi?
Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne.
To, garin ya kika kawo shi?
Business muka fara yi da shi.
To jama'a, na dawo kashi na biyu. Lallai ga bayani cikakkiya daga bakin ita wanda ta yi wannan kisar. Modara. Bayan ta kashe shi, ta fito ta jaddada wa duniya cewa tana cikin yanayi ne na bakin ciki, wanda a lokacin ta yi yunkuri ta kashe kanta. Da ta yi yunkuri ta kashe kanta, sai shi wannan mamaci ya zo yake so ya hana ta, me yasa za ta kashe kanta? Suka fara dambe, yana so ya ƙwace wuka. Mafarin da ta buge shi kenan ya faɗi, ta gudu ɗaki. Daga ƙarshe ta fito sai ta gan shi ya faɗi. Tana ganin sa ya faɗi, sai ta ɗauki wuka da ke faɗi daga gefe ta caccaka mishi a cikin akan kirjinsa har ya sanadiyar mutuwarsa. Garin gudun ceton rai ya je ya faɗi a balkoni. Ta ɗauki kanta kuma ta kai kanta asibiti, aka mata dressing a hannunta. Ta kira mijinta. Mijinta a nan take sai ya taso ya zo gida. Da ya zo gida sai ya kira baba mai gadi. Aka kira aka lulluɓe gawan wannan mamaci, a nuna wa mutane cewa ya mutu kuma an masa wanka. Har tana kuka tana ce, "Ayya, ashe wannan ciwo nasa ba na tashi bane, Allah ya ji kansa." Mafarin bayan sun yi haka, aka yi kira ga iyayen shi mamaci ko ahalin mamaci, suka ce lalle suna buƙatar a buɗe wannan gawa. Aka buɗe gawa, suka ga gawa an cancake shi, an daddaba masa wuka. Inda daga ƙarshe kenan aka kai ta hukuma. Daga nan ta yi confessing, take cewa duniya cewa ita ce wannan kisa, amma a cikin baƙin ciki ne ta yunkurin kashe kanta. Menene haɗin ku da shi? Ta ce ita ta kawo shi gidan, a dalilin sun fara kasuwanci da shi, sannan daga nan ya zo zama babban yaron mijinta. Daga ƙarshe kuma sai ga bayanai daga baban shi yaro mamaci, inda baban yake cewa lallai wannan mamaci yana bin mijin wannan mata kuɗi, wanda ya alƙawarin zai biya a watar 10, wanda har zuwa mutuwarsa ba a biya wannan kuɗi ba. Sannan kuma bayan haka, dattijo da ya lulluɓe, yanzu ga sunan a jere, ga hotonsu na sa muku su. Dattijo ya ce shi bai taɓa kisa ba, taimako dai da ya yi, an lulluɓe gawa da likkafani ne da shi don ya taimaka musu da suka kira shi domin a yi haka da shi. Amsar shi ne a nan, ita wannan baiwar Allah, ku shiga tunaninku, wanne bakin ciki ne yake damunta da take yunkurin ta kashe kanta, tunda ba ita ake bi bashi ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, in wanda yake yunkurin ya kashe kansa har ya ci nasarar kashe wani, kamata ya yi kashe kansa shi ba, amma ta iya lallabawa ta kai kanta asibiti domin gyaran hannu. Kalubale gare ku hukuma, wallahi akasin gaskiya akan wa'annan bayin Allah, to kuna gani yadda gaskiya yake ta bayyana akan mutanen da ba su yi adalci ba. Hukuma da mahukunta, wannan aiki ya rage gare ku, ku yi adalci, ku yi adalci. Maganganu suna nan a ƙarƙashi wanda ake zargin hakan ne, kuma halama yana so ya tabbatar da hakan ne. Allah ya ji kan mamaci. Mu kuma mu da muke raye, Allah ka ba mu ikon natsuwa. Waɗansu mugayen alƙaba'i da mugayen nufi da mugunta ga 'yan uwanmu, Allah ka shirya da mu kar mu faɗa cikin irin wannan mummunar ƙaddara. Ƙalubale gare ku mata masu faɗawa ko masu halayya kusancin irin na wannan baiwar Allah. Allah ya ji kan mamaci, na annabi ya ce amin. Lalle akwai cikakken bidiyon a peji na, sannan kuma akwai shi a YouTube ɗina. Idan ka shiga bio na, zaka tsince shi a YouTube ɗina.